Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi rijistar zama ɗan jam'iyyar APC a yau a gidan gwamnatin jihar. Abba Kabir ya yi rijista ne kwanaki kaɗan bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP wacce aka zaɓe shi a ƙarƙashinta, tare da bayyana dalilinsa na cewa ya fice daga NNPP ne saboda rikicin cikin gida da ya addabi jam'iyyar. Gwamnatin jihar Kano ta musanta ikirarin da ke cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ba zai iya samun wa'adin mulki na biyu ba, sai da goyon bayan tsohon gwamna kuma jagoran NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana haka a martaninsa ga furcin Injiniya Buba Galadima, wanda ya ce siyasar gwamna Abba ba za ta ɗore ba bayan zaɓen shekarar 2027 saboda ya raba gari da Kwankwaso. 'Yan bindiga sun sace sama da mutum 40 a wani hari a yankin tashar Kuturu da ke ƙauyen Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar Zamfara. A cewar shugaban ƙungiyar Muryar Talatan Mafara, Kwamarar Kabiru Jangebe, 'yan bindigar sun shiga ƙauyen da muggan makamai da misalin ƙarfe 1 na dare, inda suka girke manyan bindigogi guda biyu suka buɗe wuta kan al'umma. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaransa na Najeriya Yusuf Maitama. Wannan ita ce ziyara ta farko da Tuggar ya kai ƙasar Turkiyya. An kulla alaƙar diflomasiya tsakanin Turkiyya da Najeriya a ranar 9 ga watan Nuwamban 1960.